Alhamdulillah, a satin nan da ya gabata har zuwa yanzu akwai abin da ake yi wanda ya faranta wa musulmai rai, a wata hanyar kuma ya kasance wata manufa ce mara kyau a cikinsa. Shine abin da ake kira makon sahabbai. Abu ne mai kyau, amma a ƙasansa abu ne mara kyau. Wannan a bayyane yake. Me yasa ya zama haka? Masu yin da suka ware suka ce makon sahabbai su ne waɗanda in aka ce kuma ga watan annabi sallallahu alaihi wasallama suke cewa kafirci ne, bid'a ne. Inda ya zaka ba wa sahabi sati ɗaya, to annabi ya bashi ka bashi fiye da wata ɗaya, shekarar ya dace ka bashi. To amma in dai aka ce na annabi ne, sai ka ga cewa su ne suke kumfar baki suna sukar wannan abu. To idan gaske ne, daga yanzu sai ya zama cewa maulidin annabi sunna ne. Eh, kamar yadda yanzu aka sunnanta makon sahabban. Sannan mu ma kuma bayan wannan, tunda inna Allah witrun yuhibbul witra ko, to shikenan Allah witri ne kuma yana son witri, to sai a biyanta da na ukun, sai kuma mu ma nan za mu tsara yadda za a yi makon 'ya'yan gidan annabi. Eh, dan ba za a kawo mana nasubanci garinmu ba, dan nasubanci ne. Malamanmu da iyayenmu da duk waɗanda suka gabata mun tadda su suna son sahabbai, suna son yan gidan annabi, ba a warewa. To yanzu ba za a zo mana da shegantaka da shedanci ba, a ce wai makon sahabbai kuma ka ƙi faɗar ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan annabi saboda nasubanci. Wannan ba wai makon sahabbai ake ba, nasubanci ake yi. Shine abin da ya dawo. Saboda haka za mu makon 'ya'yan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka sai ya zama uku: maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama, makon sahabbai, makon 'ya'yan gidan annabi, wanda makon 'ya'yan gidan annabi shine ya dace ya biyo maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda 'yan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama gaba suke da sahabbai gaba ɗayan su, ba cire ko ɗaya, gaba ɗayan su, saboda su tudu biyu suka ci. Na farko su sahabban ne, na biyu su jinin annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma sahabbai sahabban ne, amma ba su da jinin annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mai hawa biyu ya fi mai hawa ɗaya, ko a hankalta ba nasu. Saboda haka wannan abin da ake ana maraba da shi, amma nasubanci ne. Saboda haka in za a ci gaba a gyara shi ya zama daidai da abin da addini ya zo da shi, in ba haka ba duk adina. Wannan shi ne saƙon. Assalamu alaikum warahmatullahi.